Assalamu alaikum warahmatullah. Ɗan uwa, ina mana barka a sake haɗuwa a daidai wannan lokaci. Ina wa kowa fata alkhairi. So alhamdulillah, yau kuma bidiyon namu yana ɗauke da yadda za ka yi withdrawal daga cikin wannan platform, wannan project na LiveGood, zuwa ga wato ainihin account naka na BitPay. So kamar yadda muka yi bidiyo yadda ake buɗe BitPay a baya, wanda kuma a link na shi wannan bidiyo akwai shi a ƙarƙashin description wannan bidiyo. Insha Allah duk wanda ya bibiya zai ga yadda ake buɗe wancan exchanger ɗin, dan ta hanyar sa ne za ka yi withdrawal ko kuma ka yi withdrawal ta hanyar Global e-wallet. So withdrawal ɗinsa ta cikin wannan exchanger na BitPay ya fi sauƙi sama da withdrawal ɗinsa ta Global e-wallet. So amma duk wanda ka ɗauka ya yi. So shi dai bidiyo na wayar da ake buɗe shi wannan exchanger mun yi shi, kuma yana nan a ƙarƙashin description bidiyon na, duk wanda ya bibiya zai gani ya kalla yadda ake buɗe exchanger din insha Allah. So wannan kuma a bidiyon shine zai gwada mana yadda aka yi withdrawal zuwa cikin wancan exchanger na BitPay. Da haka kafin mu je ga bidiyon, sabbin mahalartan wannan channel namu mai albarka na Jeman TV su danna ma wannan bidiyo a liking, sannan su mana subscribe ma wannan channel don ƙara samun ƙwarin gwiwa na kawo muku a bidiyo abin da suka shafi fasaha da internet da cryptocurrency baki ɗaya. Da haka bari mu je zuwa ga cikin website ɗin. So misali yan uwa, kamar da ku gani, idan ka zo cikin website nasu, ga wannan wajen alama sama nan wajen da ka zo ka taba. Idan ka taba zai kai ka zuwa daga ciki. So sai ka danna my earning, sai ka zo ka duba ina my earning, ga my earning, sai ka zo zuwa ga my earning. So idan ka zo zuwa ga my earnings, nan wajen view rank, wajen ne za ka shiga kalla adadin a wani rank kake, kana on rank ne ko kana bronze ko kana silver ko kana gold ko kana diamond, sorry, ko kana platinum ko kana diamond. Mataki ne guda shida. On rank shine mutumin da baya da referral. Bronze shine mutumin da yake da referral akalla guda biyu ko sama da haka. Silver, gold, platinum da kuma wato ainihin diamond shine mataki na ƙarshe. So wannan abin da aka duba a wannan wajen kenan. Sa'an nan wannan wajen kuma da aka duba ka ga a tsare-tsaren wato plan nasu, suka ce view pay plan description. So wajen da aka kalla tsare-tsaren yadda wato matakin yake. Nan wajen kuma wannan is very very important. Wannan waje is very very important. Transfer commission to credit wallet accounts. Transfer commission to credit wallet. Idan ka taba shi, bari mu shiga ku gani. So option ne guda uku da gwada maka. So suka ce transfer a nan wajen kenan, transfer from commission to credit wallet. Number one suka ce do not credit any of my earnings to my credit wallet account. Na farko kenan. Idan kai clicking na farko, zaka danna saving. Ka yi clicking akan cewa baka da bukatan idan wato asset naka ya shigo cikin wallet ɗinka ya tafi zuwa ga credit wallet account. Menene credit wallet account? Credit wallet account shine idan ya tafi zuwa ga credit wallet account, za ka yi amfani ne da shi wajen siyan product, wajen siyan wato abin da suke siyar dawa kenan wannan online din kenan, ko kuma ka dinga biyan monthly subscription da shi. Misali, idan kai clicking number 2 nan wajen kenan, suka ce I will like to credit the next of my earnings to my credit wallet account, nan kenan. So idan kai clicking wannan, misali za ka rubuta, misali a nan ka rubuta 9.95, shine monthly subscription ba. So misali duk kuɗinka da ya shigo, ko na wata ne ko na sati, idan ka yi referral kenan, idan ka rubuta wannan ka danna saving, zai gwada maka congratulation cewa continue already ya riga da yayi, kamar da zamu danna yanzu ku gani. So idan kuma kai choosing na number 3, shine wannan kenan, suka ce I will like to credit all my earnings to my credit wallet account. Ma'ana dukkanin kuɗinka idan ya shigo zuwa ga cikin wannan website din, ya zo ga credit wallet, da ka siya product da shi kenan. So ina ba mu shawari kar mu yi amfani da wannan na ukun. Idan aka mu yi amfani da iya wannan guda biyu, ko wannan na farkon Ko wannan na farkon ko wannan na biyun. Na biyun nan shine idan har ka yi referral before karshen wata, tunda idan na monthly ka yi subscription kenan, ba na shekara guda ba. Idan na monthly ka yi, kaga a dole duk wata akwai monthly subscription da za ka yi. To idan ka sa 95 $9.95 ko kuma ka sa $10, so already idan kuɗin ya tashi zuwa na sati na referral ɗinka, za su sa maka 9.95 a credit wallet account naka. Ranar due date naka idan ya cika, already sai ka je ka ba su permission, sai su cire wannan $9.95 din na monthly subscription. Shikenan, ka gama, kaga ka huta da zuwa ka je ka turo shi daga cikin Binance ko kuma another exchange zuwa cikin wannan project din. So mu yanzu bari mu clicking akan number 1. So da mu clicking. So mun yi clicking akan number 1, bari mu danna saving. Shine idan duk wani kuɗin mu idan ya zo, already a dai zauna ne a my earnings namu, zai tafi zuwa ga wallet namu kenan. Da mu iya cire shi, ba zai tafi zuwa ga credit wallet account ba. So kamar da ku gani, gashi nan ya sa "Transfer commission to credit wallet account" ya yi successful kenan. Sai ka danna continue. Kana danna continue, shi kenan. Wato dukkanin kuɗinka da ya zo ba zai tafi zuwa ga credit wallet account ba. Yawa, dai zauna ne a inda za ka iya cire shi ka kai shi zuwa ga wallet naka da za ka yi withdrawal. Wannan shi ne. So da mu zo mu shiga wannan waje, "Select your payment option". Idan muka zo muka shiga, kana shiga a dai gwado maka kamar haka. Sai ka zo nan wajen, suka ce what, nan suka ce "What country do you like in?" So sai ka yi selecting din country naka. Idan ba Nigeria bane, sai ka yi selecting, ka duba a kasan da kake ciki. Gashi nan kamar da ku gani. So mu already mun select Nigeria. So sai ka zo ka yi ƙasa, ga option na farko suka ce payment option, za ka yi shi ne ta Global e-wallet. Global e-wallet, to mu ba ta ciki dami ba, za mu je zuwa ga ƙasa. Tunda withdrawal dami zuwa ga Bitpay, za ka zo ka nan gajen suka ce payment option, cryptocurrency, Bitpay. Kamar yadda na ambata muku a bidiyo na shi yadda ake buɗe shi wancan exchanger na Bitpay, ana biya ne da abubuwa guda huɗu: ko a biya ka da Bitcoin, gashi nan, ko a biya ka da Bitcoin Cash, ko a biya ka da Litecoin, ko a biya ka da Doge. So duk wanda kake so a biya ka a ciki za ka yi select a duk wanda kake so za a biya ka a ciki, za ka yi selecting shi a cikin shi exchanger din, kamar da za ku ga bidiyon insha Allah. Duk network da kake so za a biya ka da shi, za ka yi select na shi, kai saving. So ya kasance a lalle Gmail ɗinka da ka buɗe Bitpay shine a nan wajen. Gmail ɗinka da ka buɗe Bitpay shine ka buɗe wato wannan a project na Live Good. Gmail ɗinka da ka buɗe wannan project na Live Good shine ka buɗe Bitpay da shi. Lalle is very very important, kar mutane su manta da wannan. So kuma minimum withdraw $60 ne. Minimum withdraw $60 ne. So idan ka zo, idan ka yi a ka rubuta Gmail ɗinka wanda ka buɗe Bitpay da shi a nan wajen, so da ka zo zuwa ga ƙasa, sai ka danna saving. Kana danna saving, za su maka congratulation cewa already ya yi successfully. Wannan Live Good din ya haɗu da wato ainihin shi wato Bitpay account naka, ta yadda kuɗinka yana isa, yana sauka akan nan, yana sauka akan nan. Inda ya kai $60 ko sama da haka, yana sauka dai tafi zuwa ga Bitpay wallet naka directly. Kamar yadda za ku gani a wannan shine my earnings, wannan shine my earnings. So yana isa kamar da ku gani, gashi nan $50. So duk kuɗin da ya sauka my earnings, yana sauka inda ya kai dala 60, so dai isa zuwa ga Bitpay wallet naka directly. So wannan shi yadda ake withdrawal daga cikin Live Good zuwa ga Bitpay, ba sai ka bashi permission ba, directly zai tafi. So wannan shine ƙarshen bidiyon. Da fatan a wannan bidiyo ya burge ku, kuma da ku danna ma wannan bidiyo liking, da ku mana subscribing na wannan channel mai albarka na Jeman TV. Sannan kuma da ku bibiye a bidiyon mu na baya a kan sauran project da dama da muka gabatar su a baya. Ina wa kowa fata alkhairi. A nan kuma nake sallama da ku irin daɗin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.